Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna ‘'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Na ba manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Safina ta zo gidan su Basma da taimakon kuɗin da Basma ta tura wa Safina. Inda kuma Shirim yake roƙar Safina da ta lallasan mishi Basma su da daidai. Inda ta ce babu ruwanta, kai ya jawo mata, domin yanzu shirya da Basma. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe gari Abba ya dawo gida ya cika da farin ciki. Basma na maƙale da Abba, shi kuma sai ririta ta yake yi. Bayan komai ya lafa, Abba ya kiran family meeting a washe gari, sannan kuma da murnar taron dawowar Basma. Cikin kankanin lokaci aka shiga shirye-shirye. Washe gari musamman aka kira mai ƙunshi ta zane duk matan gidan da ƙunshi. Basma ta sha ƙunshi, ta yi kyau. Musamman suka kira masu make-up suka zo gida suka yi wa matan gidan. Hatta iyayensu sai da aka yi musu. Tun ƙarfe 1 gida ya gama cika da family, kowa na ta hada-hada. Masu abinci musamman aka kira su daga hotel suka kawo abinci kala-kala. Duk cinka sai dai ka hakura ka bar shi. Da ƙarfe 2 Abba suna tare da Daddy, mai martaba da kuma iyayensu mata. Da kaka Ma'u, sai yaya Ahmad da yaya Adam, sai yaya Naufal, yaya Jamal da yaya Shirem. Basma ce kaɗai sai Anti Husna. Aka buɗe taro da addu'a, Daddy ya bismillah. Ya ce yau dai ga mu dukkanmu mun haɗu. Ga kuma Shirem da Basma, za mu tattauna akan zancen auren su. Yanzu mu iyaye me muka ga ya dace akan wannan lamarin? Me ya shawarar mu akai? Ummi ce ta fara magana, mahaifiyar Mina. Ta ce ni ina ganin a yi sulhu. Basma ta koma ɗakin ta. Ai sai gaban Basma ta ji dam ya buga. Amma sai ta dake. Shirin wani murmushi ya saki a ransa wanda sai da ya bayyana a fuskarsa. Mami ma ta ce gaskiya ne, a yi haƙuri a yi sulhu, Basma ta koma ɗakinta. Ammi ce ta carab ta ce ni ban goyi baya ba. Mami saboda kawaici bata furta komai ba. Maman Lima Hajiya Murja ta ce ina bayan ki Ammi, ni ma ban amince ta koma ba. Yanzu ya yi mata haka, nan gaba ya kenan? Daddy ne ya ce ba fa jayayya na ce mu yi ba, magana ta fahimta na ce mu yi. Mai martaba ya gyara murya ya ce ƙwarai kuwa, ni a nawa ganin a tambayi Basma, in ta amince ta koma ɗakin ta shikenan. Abba ya ce gaskiya wannan ita ce magana. Basma in ta amince za ta koma shikenan, in ko bata amince ba Shiram sai ya sauwake mata. Daga yanzu ba zan kuma tilasta mata ba. Daddy ya ce Hajiya kaka baki ce komai ba. Murmushi ce ta ce ina jin ku 'ya'yan nan. In na ji ba daidai ba zan yi magana. Yanzu dai a tambayi Basma, in ta amince sai ta koma. Daddy ne ya kai dubansa ga Basma ya ce Basma, kin ji abin da muke magana a kai, shin za ki koma ɗakin mijinki Shirem ko kuwa ya sauwake miki? Ta ɗauki kusan minti 2 kafin ta soma magana. Ta ce Daddy, ni ban da magana sai hukuncin da kuka yanke. Na san tabbas ba za ku cutar da ni ba. Sai ta ƙarasa maganar tana kuka. Shiru ne ya ɗauki falon na tsayin minti 2. Ya Ahmad ya ce Basma, kar ki cuci kanki fa. Ki faɗi abin da ranki yake so. Ya Naufal ya ce kai ma ka san zaɓin ta ai, ba so take ta koma ba. Kuma mu ma ba ma so ta koma wallahi. Anti Husna ita ma ta ce ƙwarai kuwa, ni ma ban goyi bayan ta koma ba. Kawai ya maida mana yarinya sai ka ce bai wasa. Ya Adam ne ya ce mu yi haƙuri. Shirim da ya yi kuskure, mu taru mu yafe mishi. Ya Jamal ya ce haka ne, kuskure kamar an riga an yi shi, sai dai a kori gaba. Daddy ya ce ya isa haka, ke Basma ki faɗa abin da ranki ke so, kar gaba ki zo ki yi kuka da mu. Mai martaba ya ce ina ganin mu ba su sati guda sasanta kansu. In sun ki sasantawa sai mu ɗauki mataki mu kuma zama a kai. Nan suka amince da wannan shawarar ta mai martaba. Shirin idansa ne ya ciko da ƙwalla, bakinsa na rawa. Ya ce Abba, da Basma ta ba ku zaɓi, don Allah ku bani matata. Wallahi ina son ta kuma na gane kurena. Daddy ne ya murmushin su na manya ya ce Shirin kenan. Ka je ka sasanta da matarka kawai. In kun daidaita shi kenan sai ka ɗauke ta ku tafi. Basma ce ta gyara zamanta a cikin sanyin murya ta ce Daddy, ina son in yi magana. Daddy ya ce an baki dama. Ta ce dama akan zancen Safina ne, matar yaya Shirem.
Dan Allah ku yi haƙuri ku karɓe ta a matsayin surukarku. Kuskure sun riga sun yi, ku yafe musu, ita ma ta shigo cikin dangi. Kun ga yanzu sun fara tara zuri'a. Ba mu san iya adadin zuri'ar da ke tsakaninsu ba. Kuskure dai sun yi, dan Allah ku yafe musu. Yanzu na kira ta ta zo don ku kana da ita. Shirem wani soyayyar Basma ya ji yana fusgar shi, farin ciki ya lulluɓe shi. Dadi ne ya nisa ya ce, da kyau diyar albarka, kin yi tunani mai kyau. Kai Shirem, kira mana ita ta zo nan. Nan take Shirem ya kira Safina, cikin minti 10 sai ga ta ta shigo falon kanta a sunkuye. Zama ta gefen Basma ta gaishe su. Nan suka ci gaba da tattaunawa, daga bisani Safina da ya Shirem suka nemi gafarar su. Nan take suka yafe musu, suka ɗauki ɗiyar da ta haifa suka sanya mata albarka. Sai a sannan mami ta nemi gafarar Basma akan irin abin da ta yi mata. Basma ta yafe mata. Nan taro ya watse cike da farin ciki. Mazan suka tafi masallaci don yin sallar la'asar. Matan kuma suka koma ɓangaren su domin gabatar da tasu sallar. Ƙarfe 4 kuma suka zauna wurin liyafa. Walimar dawowar Basma wanda Abba ya shirya mata. Wuri ya ƙayatu sosai, ɓangaren iyaye maza daban tare da abokan Abba. Sai iyaye mata ɓangaren su daban tare da ƙawayensu. Yara maza da mata su ma ɓangaren su daban, suna ta ciye-ciyen kayan maƙulashe. Mota ce ta shigo gidan, duk hankalinsu ya koma wurin ganin su waye a motar. Aryan ne ya fito ya doshi ɓangaren su Abba ya rusuna ya gaishe su. Dadi da yana ta kallon Aryan. Ya ce, dama Abba jiya na je Gombe na ɗauko kakanni na, iyayen ummanmu. To shi ne suka ce na kawo su ku gaisa tare da taya ku murnar dawowar Basma. Cikin farin ciki mai martaba ya ce, masha Allah, je ka taho da su, sannun ku da zuwa. Abba ya ce, umman ku fa? Ya ce tana tare da su a cikin mota. To madalla, ku ƙaraso ciki. Aryan ya wuce wurin mota ya buɗe musu, Malam Baffa ne ya soma fitowa sai Inna. Dama duk suna mazaunin baya tare da Umma. Suka jero, yaya Aryan yana gaban su. Dadi ne ya zabura ya miƙe a ruɗe saboda ganin abin da bai yi tsammani ba a rayuwarsa. Barin kujerar ya yi daidai da fara tafiyarsa ba tare da ya sani ba. Su Abba suka bi shi da kallo da kuma kallon inda yake kallo. Dadi ne ya dafe kansa da hannu biyu yana ambaton Allah. Wata ƙara ya saki sai yanke jiki ya faɗi cike da tashin hankali. Su Abba da yaran suka rufa mishi baya. Mina ce ta fara kuka tana faɗin, Dadi. Umma suka ƙaraso saboda abin ya tayar musu da hankali. Sam ba su gane shi ba. Cikin sauri suka ɗauke sai asibiti. Zan iya cewa dukkan mutanen wannan taro suka ɗugunzuma zuwa asibitin. Emergency aka shiga da shi, likitoci uku suka rufa a kansa. Cikin wata na'ura suka sanya shi suna ta aikin bincike. Abba ne ya musu bayanin yadda abin ya faru. Sun fahimci matsalar daga kan shi ne, sai suka ɗauki awa guda a kansa suna aiki. Daga wajen emergency ɗin cike yake da family ɗinsu, su Abba sai kaiwa da komowa suke. Salima da su Basma sai kuka suke. Ummi ma ta kasa dauriya, kuka take yi, Momi na lallashinta. Abba ne ya juyo ya ce, yanzu fa Ibrahim addu'a yake buƙata ba kuka ba. Dan Allah ku yi shiru mu ji da guda ɗaya. Likitoci sun fito daga ɗakin su Abba da mai martaba, sai Alhaji Gana abokin Abba suka tare su. Dr. Jabir ne ya ce, yallaɓai, mu je ofis sai na yi muku bayani. Da suka samu guri suka zauna. Dr. Jabir ne ya kalle su ya ce, yallaɓai, bincikenmu ya nuna mana cewa Gwamna Ibrahim ya taɓa samun losing memory. To yanzu akwai abin da ya gani wanda ya sa ya dawo da shi hankalinsa. Mun yi mishi allurai da gwaje-gwaje wanda in ya farka zai dawo hayyacinsa gaba ɗaya. Kuma rayuwar da yake ciki yanzu ba zai manta ta ba. Zai ci gaba da rayuwarsa kamar yadda ya saba. Wancan tunanin da ya rasa shine ya dawo kwakwalwarsa. Abba ne ya ce, alhamdulillahi, yanzu zai kai kamar ƙarfe nawa? Dr. Jabir ya murmushi ya ce zai ɗauki lokaci kafin ya farka, amma ba matsala ba ne. To masha Allah, Allah ya bashi lafiya. Amin. Dr. Jabir ya ce yanzu na sa an canja mishi ɗaki na musamman kuma za a iya shiga a duba shi. Amma don Allah banda hayaniya domin ba ma so a tashe shi. Mun fi so ya tashi da kanshi. Mai martaba ya ce ba komai, insha Allah za a kiyaye. Nan suka yi wa dakta godiya suka fito. Da sauri sai Yaya Ahmad da Sami suka tare su Abba don jin me yake damun Dadi. Cikin nutsuwa ya ce alhamdulillah ya farfado.
Sai dai ya samu bacci, da zarar ya farka komai zai yi daidai. Likita ya yi gargaɗi banda hayaniya. Hajiya Fatima, ku shiga a nutse ku duba shi, yaran ma duk ku shiga. Sai ku fito su Ahmad na maida ku gida. Ami ta ce to shikenan, Allah ya bashi lafiya. Haka suka dinga shiga a nitse, bayan sun gama duba shi suka fito. Sai Ahmad suka wuce da matan zuwa gida. Umma ma da su Baffa ya Aryan ya maida su gida ya dawo. Na aka ƙara security a asibitin, su Yaya Ahmad suna zaune a wajen ɗakin. Su Abba kuma suna zaune a ciki, sai addu'a suke tofa mishi. A nan suka yi sallar magariba da isha zuwa lokacin Daddy bai farka ba. Damuwa ce ta soma ziyartar su kusan awa 4 har lokacin bai farka ba. Abba ya kuma yi wa dakta complain. Dr. Jabir ya ƙara ba su haƙuri, ya tabbatar musu da zai farka, kar su damu. Har misalin 12n dare Daddy bai farka ba. Sai Yaya Ahmad, Yaya Naufal da Shirem da su Adam, Yaya Aryan, su mai martaba da a asibitin suka kwana. Alhaji Gana ya wuce gida shi da sauran abokan Abba. A can gida kuma matan hankalinsa a tashe yake. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe Dr. Jabir ya shigo duba Daddy. Duk su Abba suna gefe a zaune. Dr. Jabir ya duba drip ɗin da ke makale a hannun Daddy. A hankali Daddy ya sauke ajiyar zuciya suma buɗe ido, tamkar wanda ke tsoron haske, har ya buɗe duka idanuwan. Addu'a ya shiga karantawa. Murmushi Dr. Jabir ya yi, Daddy ya mayar masa da murmushin. Ya ce, "Baffana," dan fuskar Baffa ke yi masa gizo a idonsa. Da sauri Abba ya miƙe ya isa bakin gadon ya kama hannun Daddy ya ce, "Alhamdulillahi. Mai martaba Ibrahim ya farka." Cikin muryar marasa lafiya Daddy ya ce, "Ina Baffa suke? Ko ba su ganni ba?" Cikin rashin fahimta Abba ya ce, "Suwa kake magana a kai?" Murmushi Daddy ya yi kalli mai martaba ya ce, "Ku kira min Aryan domin ya kawo min innata da babbana da kuma ƙanwata Aishatu. Ku ce masa su taho tare da ɗan uwana Aliyu." Cike da mamaki mai martaba ya kalli Abba ya ce, "In na fahimci Ibrahim yana magana akan baƙin da Aryan ya shigo da su ne jiya. Allahu Akbar, Allah mai iko. Ka ji wani abin al'ajabi. Ban taɓa tunanin Ibrahim zai dawo hayyacinsa ba kusan shekara sama da 30 kenan." Abba murna da farin ciki ya hana shi magana, hamdala da tasbihi yake wa Allah. Wayarsa ya ciro ya kirawo Ahmad. Ya ce, "Ahmad, maza ka je gidan su Aryan ka taho da su gaba ɗayansu ka kai su gida. Ga mu nan likita zai ba mu sallama za mu koma gida." Ya Ahmad zai yi magana ya ce, "Ahmad, yanzu ba lokacin bayani ba ne. Maza ka tafi ka aiwatar da abin da na sa ka. Ka ji?" Dr. Jabir ne ya dariya ya ce, "Wai Abba, har ka san sallama zan ba ku?" "Kwarai kuwa, me za mu jira? Ba mu sallama da sauran magungunanmu. Naufal su taho da su mu kaga tafiyar mu." Sai ya tallabo Daddy ya ce, "Dan uwana, sako ka ga mu yi mu wuce gida. Ka samu ka yi wanka, ka ci abinci, ka rama sallolin da ake wanka. Sai mu zauna family meeting. Yau ka gana da iyayenka." Cikin farin ciki Daddy ya sako yana murmushi, haka suka kai shi har mota suka tafi gida. Siya Shirin suka amsu magungunan Daddy sannan suka wuce gida. Gidan ya hargitse da murnar dawo wasu Daddy. Direct ɓangaren president suka wuce, a can duk suka kimtsa suka ci abinci. Daddy ya rama sallolinsa magariba, isha da kuma sallah asubahi. Duk sun haɗu a falon Abba suna zaune sai ya jiki suke masa. Ummi sai murna miji ya farka. Mina kuwa baki har kunne da su Basma. Falo ya cika, su da iyalan suna ta hira da barkwanci cikin nishaɗi da farin ciki. Sallama su Yaya Aryan ne ya katse musu hirar tasu. Yaya Ahmad da su Umma suna biye a baya. Wuri aka ba su suka zauna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.